Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan shan ruwan barkonan tsohuwa haɗi da musayar yawu tsakanin shugabannin jam'iyyar ta PDP a Wadata Plaza. Tuni jami'an tsaro sun umarci ɓangarorin biyu da su fita daga cikin harabar helkwatar jam'iyyar. Yayin da jam'iyyar APC a nan jihar Kano ke barkewa da sababbin rigingimun cikin gida, har ma magoya bayan gidajen imanin siyasar sun fara musayar kalamai.
Amma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna an ba shi gudunmawar motoci, an ba shi gudunmawar kuɗaɗe na manyan 'yan kasuwa, an ba shi abubuwa iri-iri, ya je ya habzi da kayansa irike, yanzu ya je ya kwanta a gida kashi sai abokansa.
Gawuna daban, Garo daban, kage kai ya ƙara hala Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, yanda suka turo suka ce a ware, a ware ta. Ni daga wannan karan ma Murtala Sule Garo ya shaka shigo siyasa.
A madadin mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mun kore ka daga gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, babu kai babu gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Amma mutane sai ku yi ta laɓa-laɓa. Bashir Jantila, in za ka fito dan Allah dan Annabi ka fito, ka daina laɓa-laɓe.
Na sauka daga dukkanin mukami da nake riƙe da shi na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Ni ba zan zauna shi gifa ɗaya da duk mutumin da zai dinga taɓa alfarma Ganduje ba.
Wani jami'in gwamnatin jihar Kano ya buƙaci Sanata Barau Jibrin da ya yi dukkanin mai yiwuwa wurin dawo da jami'an tsaron da aka jibge su a kan titin zuwa gidan gwamnatin ta Kano zuwa ƙananan hukumominsa da ke fama da matsalar tsaro. Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa na wannan lokaci. Da sanyin safiyar wannan rana ce wata hatsaniya ta ɓarke a helkwatar jam'iyyar ta PDP da ke Wadata Plaza a babban birnin tarayya Abuja. Hatsaniyar dai ta faru ne lokacin da aka hango tawagar gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya zo shigowa cikin sakatariyar jam'iyyar, inda aka fara musayar barkonan tsohuwa tsakanin jami'an tsaronsa da wanda suke gadin helkwatar jam'iyyar masu yin biyayya ga tsagin shugabancin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Lamarin da ya ƙara ƙazanta ne daidai lokacin da tawagar ayarin ministan babban birnin tarayyar Abuja haɗi da tsohon sakataren jam'iyyar suka shigo cikin sakatariyar jam'iyyar, inda aka fara cece kuce tsakanin tawagar gwamnan Bauchi wanda yake tare da takwaransa na Osun Seyi Makinde. Wannan musayar yawu tsakanin nasu ta janyo lamura sun kazanta, a inda hatsaniyar ta rikide zuwa bawa hammata iska tare da musayar barkonan tsohuwa ga jami'an tsaro domin kawo ƙarshen al'amarin. Sai dai jim kaɗan bayan samun lafawar hatsaniyar sai aka jiyo sabon shugaban jam'iyyar ta PDP Malam Kabiru Tanimu Turaki na miƙa ƙoƙon bararsa ga shugaban Amurka Donald Trump da ya gaggauta kawo ɗauki domin ceto demokuraɗiyyar Najeriya da ake ƙoƙarin jefa ta a cikin wani irin hali.
I want to call on President Trump. What is at stake? He should come and save democracy in Nigeria. Democracy is under threat.
Jim kaɗan bayan wannan roƙo da sabon shugaban jam'iyyar ta PDP Kabiru Tanimu Turaki ya yi, jami'an 'yan sanda sun umarci dukkanin shugabannin da su fita daga cikin helkwatar ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai fa duk kuwa da wannan rigingimu da yake faruwa a jam'iyyar ta PDP bai hana wasu daga cikin 'ya'yanta irin su Aminu Gurgu Mai Fulo ci gaba da fito da gazawar gwamnatin tarayya da ta nan jihar Kano, musamman ma a fannin da suka shafi al'amuran tsaro, da ke cewa gwamnatin ta jam'iyyar APC ta daɗa lalata harkokin tun bayan lokacin da ta tsare a kan karagar mulki.
Yau gashi an dakawa wa ɗalibai a Kebbi mutum 25 a faɗar rediyo ko jarida. Yau tun da gwamnatin APC ta hau ake dakawawa akan ɗalibai, ake salwantar da rayukan soja, ɗan sanda. Yau gashi an daɗa rantoma bashi tiriliyan 1.15. Mai gwamnatin APC za ta wuƙa ƙugu da shi 2027 don talaka ya mata fatan alheri? Ba ni wannan gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Mai zaman dirshan akan wannan kuɗin da mai girma shugaban ƙasa ya aiko domin a raba Masu ruguzau, gwamnatin tarayya ta ba da ƙididdiga cire mutum 57,000 za a ba. Yau gashi banki ta miƙa gwamnatin jihar Kano, an samu mutum 50,000, an musu rajista, an buɗe musu akawun, an ba su yellow card. Amma mai girma gwamna, ya kamata ka sako musu kuɗin nan. Kuɗin nan biliyan 6 ne a wajen banki, an turo da biliyan 3, an ƙara turo biliyan 3, amma yanzu kun riƙe kuna jalla ku jalla da shi, kuna amfana da kuɗin ruwa. Ya kamata mutanen nan, tun mu jam'iyyar PDP muka ce mun yafe, ku ba 'yan jam'iyyar ku, kuma 50,000 50,000 ɗin nan so biyar za a ba mutum. Yau ɗauki aikin titin nan na Zoziyo, an ban mu dirainin ɗin nan saboda ana zargin ba gidan Kwankwaso, ba gidan Abba a layin. Yau gashi dirainin ɗin ana mana ba mai kyau ba, duk wata gada da ake kuma suna yin ojoro.
Ba wai ga iya Malam Aminu Gurgu mai fulo shahadawun jam'iyyar PDP ba, su ma jami'an gwamnatin jihar Kano ta NNPP Kwankwasiya sun bar sahun gazawa a fannin na tsaro, musamman ma a wasu daga cikin ƙananan hukumomi da ke yankin arewacin Kano, inda muka jiyo Comrade Kabiru Sa'id Dakata, wanda yake zaman shugaban hukumar kula da tallace-tallace da alamomi na jihar Kano, ya shigo da yin kira ga Sanata Barau Jibrin da ya amfani da damarsa wajen karkatar da jami'an tsaron da aka jibge su a kan titin zuwa gidan gwamnatin jihar Kano domin mai da su ƙananan hukumomin da suke fuskantar matsalar tsaro, musamman ma a yankin arewacin Kano, wanda shine yake wakiltar su a Majalisar Dattawan Najeriya.
Wannan al'amari da ya fara kwankwasa mana ƙofa, mu muna ganin cewa shi Barau Jibrin, wanda shine mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa, wanda tun farko ya ba da gudunmawa gurin ɗebo 'yan sanda daga yankin nan na Kano ta Arewa kawo su zuwa gidan wani mutum guda ɗaya, wanda amfanin da za su yi idan aka mai da su wannan yanki da ake samun wannan matsaloli za su taimaka. Saboda haka muna kira a gare shi, bayan sa rai da ake cewa zai amfani da kujerar shi a matakin ƙasa ya kawo gudunmawa akan abin da yake faruwa, mu kuma daga nan jihar Kano muna fata za mu wayi gari maga duk wa'annan motocin 'yan sandan da 'yan sandan nan da suke nan kan State Road da aka kwaso su daga yankin Kano ta Arewa aka zo aka jibge su, ba abin da suke so, ga aiki can inda za su taimaka wa tsaron arewacin jihar Kano, inda za su taimaka wa tsaron jihar Kano da tsaron arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Wannan
Amma misali, matsayinsa na wakilan al'umma, kana ganin yana da rawar takawa sama da gwamnatin jihar Kano akan wannan batu?
A ita gwamnatin jihar Kano ai tana yin nata, kowa ya ga me gwamnati take yi. To amma ka san shi duk abin da ya shafi tsaro al'amari ne na kama kama, kowa sai ya ba da gudunmawar shi.
Da kalaman na shugaban hukumar kula da tallace-tallace da alamomi na gwamnatin jihar Kano, Comrade Kabiru Sa'id Dakata, za mu shigo sauran batutuwan siyasa ga dangadan a nan jihar Kano, inda za mu shiga cikin gidan jam'iyyar APC mai adawa da gwamnatin Kwankwasiya da wani sabon rikici na neman makoma ke neman barkewa, musamman ma daga mabambantan gidajen siyasar ta APC. Inda za mu fara da leƙawa gidan tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a zaɓen shekara ta 2023 da ya gabata, Honorable Murtala Sule Garo, farawa da Aliyu Salisu ɗan ƙolo kafin Agur, wanda yake cewa lokaci yayi da babu wanda ya kamata sa haska nagartarsa face gwaninsa Honorable Murtala Sule Garo.
Amma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna an ba shi gudunmawar motoci, an ba shi gudunmawar kuɗaɗe na manyan 'yan kasuwa, an ba shi abubuwa iri-iri, ya je ya habzi da kayansa irike, yanzu ya je ya kwanta a gida kashi sai abokansa. Haka za mu zo mu ci gaba da hidimta masa. Murtala Sule Galadima Garo, duk ƙiyayyarka da Murtala, ko da kujera ko babu kujera, Murtala ɗan siyasa ne da babu wannan ifi ƙarfinsa a cikin jam'iyyar APC, kuma da ƙarfin ikon Allah 2027 Murtala Sule Galadima Garo shine wannan zai ɗauki tiket ɗin takarar gwamna a jihar Kano.
Ra'ayin na Aliyu Salisu ɗan ƙolo kafin Agur bai shiga kunnuwan magoya bayan Nasiru Yusuf Gawuna irin su Sani Lawan Jingau ba, wanda suke cewa sun ji saƙon da aka aiko zuwa gidan siyasar da ya imani da shi, har ma kuma bai gushe ba yake cewa sun riga sun amshi wancan saƙo.
Gawuna daban, Garo daban, kage kai ya ƙara hada Nasiru Isu Gawuna da Murtala Sule Garo, yanda suka turo suka ce a ware, a ware ta. Ni daga wannan karan ma Murtala Sule Garo ya shaka shigo siyasa har da aka tura rinka cin mutuncin mu. Idan ka ce a ware, Allah ya sa a ce da Nasiru Isu Gawuna za ka ai takara, ka ga yanda ya dukan tashi ka shagon gishi.
Fitar waɗannan kalamai daga bakin Sani Lawan Jingau, wanda ya alakanta kansa da gidan siyasar Nasiru Yusuf Gawuna. A cewar jagoran masu magana a kafafen yada labarai na gidan, Honorable Salisu Dan Bacira Kawaje, ya ce babu su babu wancan fitar zance da ya fita daga bakin takwaransa Sani Lawan Jingau, har ma kuma bai gushe ba yana ci gaba da haska nagartar gwaninsa, wato Sale Kala Kawo.
Ina kira da Sani Lawan Jingau a madadin mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mun kore ka daga gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, babu kai babu gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Matsayinka nawa?
Ni a matsayin na chairman media na gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mai rais ai Sala Kala Kawo ƙaunar ka yake, shi sa ke gama gaskiya, amma kai da yake makin Sala Kala Kawo ne, mahasarin Sala Kala Kawo, hasada na bibiyar ka. Yau dai gashi ka taka cune rigarka, ka faɗi ka ci da baki, Allah ya sa koran gabanka ba su cire ba. Kuma yau jam'iyyar APC ta Bunkure ta ko ta baka wata 6 ta dakatar da kai, wata 6 da izinin Allah har Mahadi ya bayyana ba za ka dawo ba. Sala Kala Kawo ya ba mu umarnin mu kore ka daga ABC Media Forum a baya, mun kore ka da haka jam'iyya ta jaddada Sala Kala Kawo shine mutumin da yake yi wa jam'iyya hidima, kuma baya yi wa jam'iyya antifati, baya yi wa jam'iyya antifati.
Ko ana farin cikin a ƙaru da jama'a ko kuma korarsu kuke a jam'iyyar ta?
Alhaji, irin su mai rais menene amfanin su a jam'iyyar APC? Mutanen da suke tutiya sun yi antifati. Kuma yau a jihar Kano fa ina gaya ma, kana so baka so, mai girma Abdullahi Abbas dan sarki jika sarki, jam'iyya a bar masa kayansa.
Amma baka ji ana cewa su shugabannin jam'iyyar taku su suka sunnanta yin antifatin?
Sala Kala Kawo ABC Media Forum a bar masa kayansa.
Ba wai ga iya gidan siyasar su Salisu Dan Bacira Kawaji ne kaɗai ke fama da wannan hatsaniya ba, inda shi ma gidan Sanata Barau Jibrin ke fuskantar ƙalubale tun bayan da aka jiyo fitar wasu kalamai daga bakin ƙaramin ministan gidaje wato Yusuf Abdullahi Ata, wanda tuni ya fara shan martani daga bakunan mabambanta 'yan siyasa, inda wannan rana muka karɓi bakuncin Adamu Abdullahi Karkasara da ya shigo da yin jinjina ga Ata ɗin bisa yadda yake bayyana nagartar salon siyasarsa, har ma kuma bai gushe ba yana aikewa da wasu saƙonni ga wasu da ya ce suna yin siyasar laɓe, duk kuwa da ba sa kallon alkhairan da gwaninsa Sanata Barau Jibrin yake aiwatarwa.
Alhaji, in za ka yi faɗan siyasa da Allah ka fito ɓaro-ɓaro, ba a laɓewa. Mu yanzu in za mu yi rigimar mu akan Sanata Barau Jibrin, wa muke shakka, wa muke tsoro? Amma mutane sai ku yi ta laɓa-laɓe. Bashir Jantile, in za ka fito dan Allah dan Annabi ka fito, ka daina laɓe-laɓe. Idan Ata ya fito ya faɗi ra'ayinsa, wanda kai ka fi kowa sanin waye Ata. Ata baya kwana. Ata magana yake faɗa, abin da ya fahimta shine gaskiya, haka yake fito ya gaya wa al'umma cewa wannan kaza shine gaskiya, kaza shine gaskiya, ayi kaza zai fa zama daidai. Dan santsi ne, ya gaji santsi, kafi kowa sani. A garin nan aka zo muna gwamnatin mu shugaba Muhammadu Buhari, aka zo aka ce za a yi primary election lokacin da Kwankwaso ya fito yana gwamnati, sanda Buhari ya fara tsayawa takara, aka rasa wanda zai gaya Kwankwaso cewa ka yi haƙuri kar ka fito, mu sa Buhari a gaba, Ganduje a tsaye da shi a matsayin ɗan takara. Ata shi kaɗai ya fito ya gaya wa duniya cewa Kwankwaso ka yi haƙuri, Buhari ne zai takara, a bawa Ganduje takara. Haka aka zo aka yi, kowa ya tsaya na laɓe-laɓe.
Adamu Abdullahi Karkasara na jefa wannan kalubalen ne na amincewa da tafiyar gidan siyasar Barau Jibrin. Sai muka jiyo tsohon hadimi ga gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje Ibrahim Bakaki Mai Goro ya shigo da wani saƙo wanda yake cewa daga rana irin ta yau ya nisanta kansa daga tafiyar siyasar gidan Sanata Barau Jibrin ɗin, kamar yadda yake furtawa da bakinsa.
Yau 18 ga watan 11 2025, ni Ibrahim Bakaki Mai Goro, tsohon mai taimaka gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ma'aikata yaɗa labarai, na sauka daga dukkanin mukami da nake riƙe da shi na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. A matsayina na mataimakin shugaba na Barau Media Team na sauka, ni ne PRO na Barau Campaign Organization Kano Central na sauka, ina cikin caucus na local government wanda muka yi masa mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Dala da shugabanci na local government lokacin rigimar G7. Ina mai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano wa'annan mukaman na sauka daga kansu, ba zan yi ba, ba na yi.
Amma wani zai ce me ya zafi haka na ɗaukan wannan mataki?
Ni ba zan zauna shi gifa ɗaya da duk mutumin da zai dinga taɓa alfarma Ganduje ba ko Abdullahi Abbas, domin abubuwan nan da ƙaramin minista yake yi Abdullahi Ata, magana ta gaskiya ni ba zan zauna a inuwar da ake taɓa alfarma da mutunci na Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba.
Kuma shi kenan daga Yusuf Ata ya yi magana sai ka laƙare nawa Barau Jibrin?
Ai kowa ya sani Allah ne yayi wannan kujerar ta Ata, Sanata Barau ne yayi, kuma a duk maganganun da yake yi maganganu ne yake yi na tallan Sanata Barau a matsayin gwamna. To mu muna shaida al'ummar jihar Kano za mu zo mu gaya musu wa za su zaɓa a APC a takarar gwamna da za a yi kakar zaɓe mai zuwa.
Tsohon hadimi a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma tsohon magoyin bayan siyasar gidan Sanata Barau Jibrin kenan, wato Ibrahim Bakaki Mai Goro.
Da wannan kuma za mu ɗauki martanin dakatarwar da uwar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Bunkure da ta yi wa Umar Mai Rais. Sai dai fa a wannan rana mun karɓi bakuncin Barisa Dalhatu Shehu Usman ke zaman lauyan Umar Mai Rais, wanda ke cewa za su kalubalanci korar da aka yi wa Mai Rais ɗin a gaban kotu domin tabbatar da cewa shi halattaccen cikakken ɗan jam'iyyar ta APC ne.
A matsayina na lauya mai jan ragamar shari'a, musamman wato wadda Umar Mai Rais Bunkure ya shigar yayin da yake kalubalantar shugaban jam'iyyar APC na Bunkure, inda ya shiga kafafen yada labarai ina cewa shi Umar Mai Rais ba shi da katin zaɓe kuma ba shi da katin jam'iyya. To wannan magana ba ta mana daɗi ba, tunda mun san ba gaskiya ba ce kuma ba za a bar ta tafi haka ba. Bisa haka ina sanar da shi shugaban jam'iyya cewar za mu shigar da ƙara a kansa idan bai janye wannan kalamai nasa ba cikin awa 6, domin mun tanadi dukkanin hujjoji da za mu tabbatarwa da kotu da kuma jama'a cewa wannan magana tasa ƙarya ne. Hasali ma Umar Mai Rais dan mazaɓar Bunkure ne kuma yana da katin jam'iyya, yawa yana kuma da katin zaɓe, yana cikin akwatu ɗaya tare da sananniyar 'yar jam'iyyar APC wadda ma tafi kowane a ɗan jam'iyya a wannan mazaɓa mukami, wato ita ce Hajiya Mariya Bunkure. Lambar akwatinsa shine 005. Dan haka da yake zaɓe, duk mutumin da ya ce ba shi da katin zaɓe to yayi masa ƙarya. In kuma ka yi wa mutum ƙarya haka kawai, to sai dai in ya haƙura ya yafe maka, amma in bai yafe maka ba ina da haƙƙin ka. To wannan haƙƙin maka tafi karɓuwa Mai Rais nasa bisa ƙa'ida da aka yi masa saboda siyasa.
Barista Dalhatu Shehu Usman, lauyan Umar Mai Rais a jam'iyyar APC. Amma a cewar Musubawu a tanda daga yankin karamar hukumar Tarauni, jin daɗin yadda jam'iyyar tasu take samun haɓaka a loko da saƙo yake yi, musamman ma a faɗin ƙaramar hukumar tasa da suke da mutane irin su gwanin Malam Nasir Aminu Ja'oji.
Ina son gaya muku, musamman mutane ku sani, za mu ci zaɓe in Allah da 2027, shugaban ƙasa da gwamna da 'yan majalisar mu, musamman karamar hukumar Tarauni. In Allah da girman Allah da izinin Allah, 2027 lokaci ne da 'yanci zai zo wa mutane, lokacin da karamar hukumar Tarauni za a iya tata daga waɗanda suke ganin su ne suke mulkin mallaka. Yau Allah mun gode ma yadda Nasir Bala Aminu Ja'oji yake mai da waɗanda ake ganin ba su isa ba suke zama isassu. Yau ka duba waɗannan kujeru da Malam Nasir Bala Aminu ƙarƙashin ofis ɗinsa ya raba su. Dole mu ce maka wallan, kuma dole mu godiya yadda ka ɗauki zakakura mace mai karo maza Hajiya wasu lamarke ka dankara mata wannan kujera. Allah mun gode ma Malam Nasir Bala Aminu, billahi lazi zaka tabbatar da kujerar nan ka mika ta hannun yar halak malak. Dole in gode wa matashin yaron nan Khalifa babban giji, yace a fito a gaya wa mutane Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji za a yi 2027, jami'ar APC za a yi. Halifa, babu shakka irin wannan ɗawainiya da kake, yadda kake taimaka mutane, kai ne gyaran bohol, kai ne taimakawa yara a mai da su makaranta, kai ne taimaka 'yan jami'iyya na ƙasa, kai ne taimaka 'yan dankwala, ba kujera kake nema ba, a'a, kana yi ne lillahi billahi, kana yi ne dan Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji. Halifa, lalle wannan abu da kake dole mu gode ma, kuma dole mu yaba ma, kuma uwar jam'iyya tana alfahari da irin ku.
Duk kuwa da wannan tagomashi da Malam Musubawu a tanda ke faɗin cewa jam'iyyar tasu na samu ne, sai muka ji wani jigo a tafiyar APC, Honorable Idris Haruna Tsamiya Babba da ke yankin ƙaramar hukumar Gezawa, wanda yake faɗin daga rana irin ta ya fice daga cikin shigifar jam'iyyar APC tare da bayyana samun matsuguni a cikin gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar su ta Gezawa, Honorable Bala Muƙaddas.
Na koma tsarin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Gezawa a ƙarƙashin tsarin shugaban ƙaramar hukumar Gezawa, Alhaji Bala Muƙaddas Jogana, mutumin kirki, dattijan arziki, ɗan albarka. Wannan bawan Allah ya yi rawar gani ƙwarai da gaske wajen dawo da mu wannan tsari na Kwankwasiya domin alkhairinsa da aikace-aikacensa, kula mutane da ike yi. Lalle babu shakka al'umma ƙaramar kuma Gezawa, ku gode wa Allah kun yi sa'a, kuma ku yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, ku yi godiya ga mai girma madugun ɗariƙa Kwankwasiya na duniya. Lalle babu shakka wannan zaɓi da suka yi mana, ko kuma Allah ya zaɓa mana wannan bawan Allah sanadiyar su, to ba abin da zamu ce sai dai godiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya maimaita, Allah ya ƙara maimaitawa, ka shekara 8, daga shekara 8 ka ƙara gaba. Mai girma ciyaman, ni da jama'a ta muna godiya, kuma ba za mu ce da kai komai ba sai dai mai maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi.
Malam Idris Haruna Tsamiya Babba, sabon ango a cikin gidan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Da Da kuma kalaman ficewar tasa za mu leƙa makociya jihar Jigawa domin jan irin wainar da ake soyawa ta siyasa. Farawa da ɗaukan kalaman Lawan Na'ama gyaran ya wanda ya shigo yana yaba wani jigo a siyasar jihar, wato Alhaji Bala Idi Kazaure, wanda yake cewa yana faɗi tashi wurin ci gaban gwamnatin Malam Umar Namadi Dan Modi.
Yaba goshin jirgi mai wuyar karo na Kazaure, Bala Idi Kazaure, bisa jajircewarsa da mu'amalarsa da yadda ya rungumi al'umma, wannan ita ta sa muke tallansa kuma muke tallan Malam Umar da Dan Modi.
Ku a matsayin ku nawa kenan?
Mu a matsayin mu na 'yan siyasa waɗanda muka ga jiya muka ga yau, waɗanda muka san Bala Idi jajirtacce ne, kuɗi ba sa tafi da shi sai dai girma da arziki. Ka gani? To saboda
Har akwai wannan batu ca nake mutanen Kazaure ko Jigawan su za a ji daga bakin su.
To ni ba ɗan Kazaure bane ko ka koran daga Kazaure?
Dama akwai gyaran ya a garin Kazaure ko Diga?
Wannan ba suna bane, kowa kai da ake cewa da kai ba fa me laifi. Ka gane? Amma abin da yake faruwa, Bala Idi saboda ƙarfin mu'amalarsa ice mu tallata Malam Umar Namadi Dan Modi. Bala Idi dan dinya ne, kowa ya ganshi da tintinsa ya ganshi. Wallahi tun PRP yake da mota hawa da riga, ba dan siyasar neman tuwo bane.
To yanzu me yake nema a siyasar in haka ne?
Abin da yake nema girma da arziki, dan haka ice mu tallata Malam Umar Namadi Dan Modi, mu bi shi loko da sako. To da Ba wata matsala, ayyukansa mu faɗa na alhairi.
Hango matsala ne?
Malam Umar
Idan misali yana aikin ai ca nake mutun Jigawan sun sani.
To ni ba dan Jigawa bane, kowa ya sani loko da sako duk inda aikin Malam Umar Namadi Dan Modi yake, yace mu faɗa mu gaya wa duniya.
Daga Jigawan da Lawan Na'ama gyaran yaɗan jam'iyyar APC ya tsallaka, bari mu sake dawowa nan jihar Kano domin ɗaukan masu yaba wa gwanayensu, inda za mu farawa da leƙawa yankin ƙaramar hukumar Kumbotsan ɗan Kawu da muka jiyo Aminu Filas Tukuntawa ya ce a tarihin ƙaramar hukumar tasu ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayya ba kamar Honorable Idris ɗan Kawu, bisa wasu dalilai da ya dogaro da su.
Jirgin Honorable Idris Ɗankawu ya ƙara sauka a mazaɓar Na'ibawa, inda ya gwangwaje masu ƙananan sana'o'i da empowerment na 30,000, 20,000, 50,000 don ganin cewa sun ci gaba da dogaro da kansu. Sannan Honorable Idris Ɗankawu ya ƙara naɗa SASA akan wanda yake da su guda 15 don ganin sun ci gaba shi shawarwari akan abubuwan da zai kawo wa Kumbotso ci gaba da mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso. Sannan Honorable Idris Ɗankawu shine mutumin da ya riƙe 'yan jam'iyya, ya riƙe amanar mai girma gwamna, ya riƙe amanar Madugu uban tafiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma Honorable Idris Ɗankawu bai je majalisa don ya tara wa kansa kuɗi ba, ko ya tara wa 'ya'yansa kuɗi, ko ya tara wa 'yan uwansa. A'a, Honorable Idris Ɗankawu ya shiga majalisa ne saboda ya kawo Kumbotso ci gaba, sannan ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Sannan Honorable Idris Ɗankawu mutum ne wanda yake da tsoron Allah, yake da tsantseni, yake da tawaru'u, sannan yake da ilimin addini. Shi isa duk inda Honorable Idris Ɗankawu yake ƙoƙari yake ga ya sauke nauyin da yake kansa. Saboda haka muna kira ga dukkanin mutanen da suke adawa da Honorable Idris Ɗankawu, suke ganin cewa sai sun ga bayan su, to wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya.
Malam Aminu Filas Tukuntawa daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Da wannan kuma bari mu karkare shirin da leƙawa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda muka jiyo Aminu Jido, sakataren ƙungiyar Retan, wanda ya shigo da miƙa godiyarsu ga shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Sani Ahmad Mai Rago a madadin direbobi da ke gudanar da sana'arsu a tashar Ɗorawan na Abba, bisa wani tagomashi da ya ce musu.
A madadin ɗimbin matasa direbobi 'yan asalin jihar Kano da muke aiki a tashar Ɗorawar na Abba, gode wa mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wato Honorable Sani Ahmad Mai Rago. Hakika wannan ciyaman ya zo da alkhairi ƙwarai da gaske, domin ya taimake mu a matsayinmu na direbobi kuma ma'aikata mota wanda muke ƙarƙashin ƙungiyar Road Transport Employers Association of Nigeria reshen Ɗorawar na Abba. Ciyaman ya tabbatar mana da gurin da shekara da shekaru ana ta neman wannan guri ba a samu ba, domin muna so mu buɗe wani chapel a wajen. To amma alhamdulillah zuwan shi mai girma ciyaman da muka zauna muka tabbatar masa da irin manufofinmu, sai ya ga ya kamata mu rayu mu tsaya a wannan guri domin mu ma mu tsira da mutuncinmu akan sana'un da muke yi.
To amma me yasa ba za ku ƙyale su su aji su da bakin su, ita gwamnatin ta ɓara ba sai ku?
A'a, to ai mu ne a matsayin mu na direbobi kuma 'yan wannan ƙungiya muka je muka nemi wannan guri a wajensa, wanda kamar yadda na gaya maka tun da dadewa fa an daɗe ana neman wannan guri a gwamnati, tun da filin gwamnati ne. To amma mai rago ya ga ya dace ya tabbatar mana da wannan guri, ya kamata mu gode masa. Sannan mu gode ma shi shugaban ƙungiyar mu ta Return na jihar Kano, Alhaji Baba Mai Duniya, wanda da sahalewarsa wannan guri i tabbata.
Aminu Jido daga siyasar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kuma kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin a wannan rana, a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman jagoran shirin Salisu Baffayo.
Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Adam Suleiman Muhammad da na gabatar nake cewa salamu alaikum, muta lafiya.